ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد عبدك ورسولك كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Juma'a da ke cikin wannan cibiya ta Markazu Muniratu Auda Al-Islami da ke kan titin Utai a ƙaramar hukumar Wudil a jihar Kano, tarayyar Najeriya. A yau Asabar 11 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda kuma yau yini na 28 ga watan biyu miladiya ta 2026. Don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda idan ba manta ba muna tafsirin Suratul Baqara, wanda muna kan aya ta 1 ko ta 2, muna daidai gabar tafsirin faɗin Allah subhanahu wata'ala hudan lil muttaqin, inda muka tsaya akan bayanin a suwaye masu tsoron Allah da tsoron Allah kansa, taqwa, cewa taqwa tana ɗaukar wacce ma'ana, da masu tsoron Allah, da kuma yadda tsoron Allah subhanahu wataala ya shiga dukkanin al'amura. Kalma ce kamar yadda muka faɗa mai faɗi, wadda ta tattaro abubuwa da yawa, wadda kuma ta shafi rayuwarmu ta duniya da lahira. Wasu lokutan a jumlar ko kalmar tana zuwa da umarni, a ba da umarni a ji tsoron Allah. Wani lokacin wasu al'ummatan ne da suka gabace mu Allah subhanahu wata'ala yake bayani akan da sun ji tsoron Allah. Wani lokacin Allah ya nuna cewa mu ɗin da mun ji tsoron Allah mun tsaya kan kaza. Da haka kalmar tsoron Allah tana da faɗi, tana da yalwa, tana kuma ɗaukar ma'anoni da yawa. To idan ba manta ba, muna dudduba ayoyi waɗanda suka yi bayani game da tsoron Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani, wanda in mun kula tun da muka faro har yau ba mu tsallake wata sura wadda ba ta yi umarni da ji tsoron Allah ba. Har yau duka surorin da muke bi za mu ga akwai umarni na a ji tsoron Allah. Ba wata sura har yau da muka tsallake ta ba ta bayani ba. Ba na ce babu ba, amma dai har zuwa yau ɗin nan ba mu zo aya, ba mu zo surar ba. Sannan idan ba manta ba, muna Suratul A'raf, akwai wasu ayoyi algaba ta malam ragowa wanda suka yi bayani akan tsoron Allah a Suratul A'raf. A ci gaba da na jiya shine faɗin Allah wa ila adin akahu huda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
A nan Allah ya kawo mana labari game da wasu al'umma wanda suka zo kafin mu. Annabi Hud alaihi salam annabi ne da Allah ya aika shi wajen Adawa. Allah ya ce wa ila adin, haka kuma zuwa wajen Adawa mun aika musu akahum Huda, ɗan uwansu Annabi Hud, ɗan uwansu ne.
Ɗan cikinsu ne, ɗan garinsu ne, ballantana su ce baƙo ne ba ɗan gari ba. Qala ya qaumi ibudullaha, annabi Hud ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta bisa ga cancanta sai Allah. Afala tattaqun, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Ashe umarni da jin tsoron Allah tun annabawan farko kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowane annabi yakan ce da mutanensa su ji tsoron Allah, saboda Allah yana nan tintin tintin tun fil azal subhanahu wataala, shi ya halicce mu gaba ɗaya kuma ya aiko mana da annabawa manzanni. To annabi Hudu ya umarci, ya zargi, ya tambayi, ya yi nuni da baƙin ciki akan Adawa saboda me? Saboda rashin tsoron Allah su. Yace afala tattaqun, shin ba kwa ji tsoron Allah ba? To kaga kamar yadda na faɗa, tsoron Allah ya shafi duka al'ummatai gaba ɗaya. Idan muka yi gaba a dai ita suratul A'raf ɗin, Allah ya nuna waye idan da garin Wudil gaba ɗaya da jihar Kano kai da yankin arewa maso gabas, arewa maso yamma, ɗungurungun Najeriya, da za mu tattara mu imani da Allah haƙiƙanin imani gaba ɗayanmu nan, a samu alƙarya kala-kala na birane su yi imani da Allah kuma su ji tsoron Allah. Alaramma.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
Da kyau ɗan gari. Allah ya ce walau anna ahlal qura, da akwai wasu mutanen alƙaryatu, sawa'un wa'incan mutanen Annabi Shu'aibun da aka gama labarin su a surar, ko a'a Samudawa mutanen Annabi Salihu da aka gama labarin su kafin su, ko a'a Adawa mutanen Annabi Hudu da aka gama labarin su kafin waɗannan, ko ma su waye, walau anna ahlal qura, da mutanen alƙaryu birane, amanu, za su imani da Allah. Imani da Allah, ka yadda ka furta akwai Allah. Mu cikin musulunci aka haife mu, da haka mu kalmar shahada dama ya gida ce a gurin mu. Allah ya tashe mu da ita, ya kashe mu da ita, a cikin ta muka taso dama. To da za su imani, a nan imani ka yadda da Allah, ka bautawa Allah, ka sallama wa Allah, ka tsaya tsayin daka, ka yadda Allah subhanahu wataala shine mai komai. Wattaqau, kuma da za su ji tsoron Allah, hakikanin tsoron Allah. Kaga nan ma an yi amfani da kalimatu taqwa, kalmar tsoron Allah. Da za su imani su ji tsoron Allah, kowa ya kyautata, da fatana alaihi barakatu sama'i wa barakatu samawati wal arda, Allah ya buɗe albarkatun sama. Ruwa daga sama yake zuwa, yanayin hazo akwai arzikin da yake soka da shi, yanayin zafin ma akwai arzikin da yake soka da shi, ƙasa, tsiro, abincin da muke ci. To ni wannan abinci ne ma ba daga sama yake ba, a ba daga ƙasa yake ba. Duk abinci mafi yawa daga sama yake, sannan kuma daga ƙasa yake. Tuwo fa, a to tuwo menene shi? Tuwon dawa. To dawa mai cici, sai an yi ruwa daga sama, sai ƙasa ta ɗauka, sai a shuka irin dawa, sai ya fito. In aka ɗauke ruwa, fari za ta yi ba za ta yi ba. Da haka dawa da masara da gero da shinkafa da alkama da shammar, dukkaninsu, da zi'itir da yansun da kulanjan da kusbara da minanas da bikidonas da bazanjan da kulanjan, duk waɗannan abubuwan gaba ɗayansu dai da ruwa suke fitowa. Sai an yi ruwa, ƙasa ta ɗauka, sannan su sha ruwa, sannan su yi, sannan kuma a zo a sarrafa su. Kaga sama arziki ya sauka, barakatu minas samawati wal ard, arziki ya sauka daga sama, an yi ruwa, wal ard, ƙasa kuma ta tsiro da shi, an sarrafa. Ai ni dankali nake ci, kana ma kenan, wanne irin dankali, na Hausa ko na Turawa? Da ƙasa yake.
Aini man kuli-kuli daga gyaɗa ne, gyaɗa daga ƙasa. Gaya min nau'in abincin da kake ci. Aini fulawa nake amfani da taliya 'yan leda, taliyar daga me? Daga alkama, alkama daga yana daga ƙasa. Duk wani nau'in abincin ka gama tunani, ina shan miyar kuka, kana ma kenan kubewa, aha, alayyahu, ko ma meye, barakatu mina samawati wal ardi, albarka daga sama da ƙasa take. Duk wannan da za su imani, imanin haƙiƙanin imani, wallahi sai Allah ya mana wannan. To anan Allah cewa yayi ahlal qura, idan kai da gidanka kuka yadda kuka tsaya wa Allah, kuka tsaya dokokin Allah, to yanzu ku ne qura, sai Allah ya buɗa muku. Me ke gaskata ka? Hadisin da ke cikin Sahihu Muslim, hadisin Hanzala, yake cewa na haɗu da Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda, ji Hanzala. Yace idan muka je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muka je makaranta, me ya kai wa darajar makarantar manzo Allah? Babu. Me ya kai makaranta mai kima da daraja irin ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Ba wannan makaranta. Sai muka je gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana gaya mana Allah, yana gaya mana lahira, sai mu ji kamar ga aljanna muna gani, kamar ga wuta muna gani. Sai tsoron Allah ya kama mu, mu cika da damuwa, mu ga kamar gashi muna ganin Allah. Amma idan muka rabu da majalisun manzo Allah sai muka koma gida, muka haɗu da iyali, muka je muka zauna da yara, sai mu manta wannan abun gaba ɗaya. Sai na Abubakar, kaga tsoron Allah ana buƙatar ƙasƙan da kai, ba a buƙatar ka ji kai wani ne. Kaga dai sai na Abubakar, in dai mutum ba annabi ba ne, to sai na Abubakar yana gaba da shi. Amma maimakon ya ce to ai matsalar ku kenan, in kun zo karatu ba ku mai da hankali, shi ma sai ya ce to ai ni ma ina jin irin wannan. Saboda yanzu in kai ne kaza kaza, sai ka ce da ɗalibin kwantar da hankalinka, irin haka tana faruwa, ba shi kenan ba zai ji daɗi. Amma an kace to ai matsalar ko ne kaza kaza kaza, sai ya ce to ai ni ma ina jin irin wannan abin da kake ji, tare da matsayin sa yana Abubakar fa. Sai ya ce mu tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka je suka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da za ku dawwama a wannan yanayi na tsoron Allah, yadda in kun zo tafsiri ko in kun je makaranta ko in kun zo gabana, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko me in kun zo, in ana huɗubar juma'a ne, in ana tafsiri ne, in ana karatu ne, in ana tunatar da kai lahira, in an yi mutuwa ne, an je makabarta, da wannan yanayin da kake tsintar kanka natsuwa da halarto Allah, da za ka dawwama cikin wannan, lasafahatkumul mala'ika, da mala'iku sun riƙa minko muku hannu, sai dai ka ji ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam, a ce mala'ika Jibrilu ne, assalamu alaikum, wa alaikum assalam, mala'ika wa Azra'ilu kuma a haɗu da na'am.
Mika'il.
Mala'ika Mika'il, Mikala ne. Dama dai Azra'ilu ba shine mala'ikan ɗaukar rai ba yi. Mu ne nan muke cewa mala'ikan sunansa Azra'ilu. Ko? Shi dai Allah mala'ika malakul maut ya ce mala'ikan mutuwa. Ko? To, ma haɗu da mala'ika Jibrilu, Mika'il, Israfil. Duk kawai sai dai ka ce waye mala'ika ne. Assalamu, saboda me? Saboda tsoron Allahn ku ya kai. Saboda Allah ya yarda da ku, mala'iku ne kawai za su gaisa da ku. Yanzu sai dai mu ta gamu da ƴan uwanmu shaidanu. Mu shaidanun fili, su kuma na ɓoye. Ah, to in banda shaidanci, Ramadan ya zo ya wuce, a ce wai Ramadan ya zo sai ma an hana mutane saban Allah. Sai ma ana ma rigima ma. Ha ba bawan Allah. Dama ce fa ta ƙarshe, damar da al'ummatai da yawa suke buri. Amma kai ka samu damar kuma kai sakaci. Saboda kai ne uwar ɗiban girki, ka ci cikin kai ɓaci, kai ta nishi ka sauke. Daga nan sai bacci, bacci nawa kai kafin watan Ramadan? Amma me yasa?
Yanzu mafi yawa wasu da zaka duba zuciyarsu sun kagar watan ne ya tafi. Yau nawa ne? Eh, yau an yi 11. Kai 11, lalle watan sofa yake tafi. Lalle watan yana gudu. Allah ya sa mu dace. Amin. Amma kai a zuciyarka akwai kamata ya kai tunani yaushe aka ce za a yi watan Ramadan, ana ta so shiga fa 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 har watan ya zo, har an yi kwana. Yau wasu in suka yi azumi nawa? Ha? Ban ji ba. Me kace? A tsaya, akwai kai yanzu ka kai nawa? To kai ma 11 ne? Na'am? Yau akwai wanda suka kai. Ka ce dai a cikin mu kuna tsara'ika ne. Akwai waɗanda akwai kai yanzu kana wani department ɗin, ɗan tara ne kai ko ɗan 10 ko ɗan 11? Kai kana cikin sabiquna awwaluna? Akwai waɗanda 11, akwai waɗanda 10, akwai waɗanda na tsakani ga Allah. Wala haka ne. Abin da ya faɗa gaskiya ne. Ɗazun nan mun je wani gari, mutanen tunda ka san mutanen garinmu, mutanen garin suke cewa wai wasu sun kai yadda ya faɗa ɗin nan, kaga shi ma ai zubin na garin namu ka kula. Eh, suka ce kai ma ƙauyen ku kila akwai wanda in ya kai tara. Eh, a ai ba kai nace ba, kai yanzu na san ka kai ma 11 ko? To amma akwai waɗanda yawan suka kai tara. Yanzu misali ko azumi 30 aka yi, su sauran na kaga dai a ƙarshe ma dai a ce ai azumi ai sallah ranar juma'a misali ko, to su har yanzu akwai nauyi a kansu. Kaga dai an raka, amma su ba za su kuma mu kaddara a ce su yi ran juma'a, su kasan me suke yi a ƙauye? Dama idi bai dame su ba, dama ba su yadda ba, su suna ganin yahudanci ne, ba akwai matsala, akwai rashin tsoron Allah. Rana Asabar ba za su yi sallah ba, ko da koran juma'a an ga wata, ka san me za su yi ran Asabar? Jajibere za a yi, a zo su ranar ce jajiberin su, har yanzu ba su yi sallah ba sai ranar Lahadi. To sai a ci tuwo, to ran Litinin kuma sai a sa kayan sallah. Su kuma kaji bayan Allah yadda suke. Kaga kai ka yi da wajen 4 ko da 5 ma a kayan sallah naka, to su ranar suka yi da 1. Kuma haka suke na garinmu, ba yadda za ka yi da su, saboda su ba su suna ganin wannan watan fa ba su yadda ba. Wai wasu suka zo suka ce su matsalar su da masallacin Fangala da aka yi, su limamin ne yake da matsala, saboda zai ba su umarni in an ga wata su aje. Ni ce to ai na garin ma haka, ai oga dungurungun shine babban masallacin juma'a, dai shi yake jan sallah ma. Ko manta suka yi, waye limamin idi? Ai babban limamin masallacin juma'a. Kuma shi ma dai in ma dai azumi yake da shi muka je muka yi sallah, kuma balanta ba azumi. Kaga wanda kuka kiyarda da shi na farko waye? Shi ne dai. Ai ba wani wanda zai ce da kai ai abin da yasa ni kiyarda da shi, zai zo ya ce da mu wai zai sallah ƙarfe 1. To kaga wannan dole kai mai uzuri. In ka ce zaka bata kanka lokaci, kai ka bata, kai ne kai ka sa kanka damuwa, saboda bai fahimci mai addini ba, bai ma san yaushe ne mukutarin sallah ya shiga ba. Saboda haka shi ɗan biyu ne da 15, biyu da kwata. To shi a gurinsa sana'a za ta ko biyu saura ko biyu. Me ya matsala? A shi gaskiyar magana za a yi sallah ƙarfe 1. Kaga yanda wannan tsakani ga Allah ba dan dai musuluncin ba namu ba ne ba. Ana haika sallame ka ce to kai wannan an haƙura da kai. To dan dai ba haka ake ba. Saboda kwata kwata ya gwada bai san addini ba. Har kila yana da ƴaƴa, kila ya fara jikoki, amma bai ma san mukutarin sallah ba.
Har wajen shan ruwa.
Wa dama ka san su a ƙauye. Ai munan ka kula akwai gine-gine. To su ka san tarwai suke. To wannan tarwai din ba za su sha ruwa ba. Sai duhu ya ja. Ko ba haka ke nufi ba?
Har a nan ba malam.
Eh.
Wasu sai su ce aka kira sallah.
Eh.
Gashi dai an kira sallah amma su ba su sha ruwa ba.
Eh.
Sai su ce sai lokaci kaza.
Eh.
Garin mun yi haka a
Eh, to saboda za su sha? Yo, kai ba a Sokoto ba, kai ba a Lagos ba, ka azabtar da kanka. To kaga saboda me shi ko amma duk abin da ya janyo wannan matsalar shugabanninmu na Najeriya, rashin gaskiyar su. Da suna da gaskiya, na gaya muku tun karatu wancan sati. Ai suratu Yusuf ta gama mana komai. Duk wanda zaka yi mu'amala da shi kai mai gaskiya. In ka fara wa mutum gaskiya, in zaka yi mai ƙarya 10 ba zai yadda ƙarya kai mai ba, gaskiya zai yadda, dan da gaskiya ya san ka. Amma in ka fara mai ƙarya, in ka fi kowa gaskiya, wallahi ba zai yadda kai ba.
Polio za a zo har gida, in ma baka yadda ba a takura ma. Takin zamani fa da shinkafa azumi, ita ma har gida ki bin mutum, in ka ki ansa sai an takura ma. To shi yasa mutanen ƙauye dole za su daɗe ba su yadda ba. Akwai abubuwa da yawa. To idan muka ji tsoron Allah, muka yi imani, muka ji tsoron Allah, Allah zai buɗe mana albarkatu fa, albarkatun sama da ƙasa, da samun kuɗaɗe, da samun lafiya. Tsoron Allah yana gadar da lafiya, samun kuɗaɗe, yalwa, natsuwa. Allah ya baka kariya akan komai. Shi yasa in tsanani ya tsanani, Alaramma, mutum ya tsinci kansa cikin tsanani, to yi abu uku: ya nemi taimakon Allah, ya yi haƙuri. Ita ƙasar nan da kake gani ta Allah ce, kuma wanda zai gaje ta, haka nan Musa ya ce da mutanensa, me ya ce?
قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا إن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين.
To ka zo. Qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru. Annabi Musa ya ce da mutanensa, ku nemi taimakon Allah. Idan tsanani ya tsanani na shugabanni, ko tsanani na gari, ko na ƙasa, ko ma me ya faru. Domin Fir'auna ya azabtar da mutanensa. Duk mai mulkin da zai yi zalunci bai kai Fir'auna ba. Fir'aunan nan ya wuce, amma ya babbai da ƙura, tsine mai ake ta yi har tashin alƙiyama. Ayoyin Alƙur'ani a cikin masifa yake har tashin alƙiyama. To saboda haka idan kai zalunci, to kai ma dai wannan abin ne zai zo maka. Idan za a ambace ka a cikin tsinuwa, a cikin la'anta, to me amfanin mulkin? Kai mulki a ce da an tuno ka kowa zai ce kai, ai akwai matsala. To ya ce da mutanensa, ya qawmi ista'inu billahi wasbiru, ya ku mutane na, ku nemi taimakon Allah sannan ku yi haƙuri. Ita wannan ƙasa da kuke gani ta Allah ce, kuma Allah ya alƙawari yana gadar da ita ga bayansa. Allah ya yi alƙawari mutanen kirki, mutanen ƙwarai, su ne za su gaji wannan ƙasar, su ne za su zauna a kanta, su za su gaje ta. Allah ya yi wannan alƙawari. Annabi Musa ya ce wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshe kyakkyawan makoma yana ga masu tsoron Allah. Idan kana so a rayuwarka ka zanto kana da kyakkyawan makoma, kyakkyawan matsayin da zaka samu, kyakkyawan makoman nan, ka rayu lafiya lau, ka mutu cikin aminci. Bayan ma ka mutu ai ta nadama cewa kai, ashe wani mutumin kirki ne haka, ashe kaza, ai ta ganin amfaninka, ai ta tuno alkhairanka. Wasu abubuwan ma naka ba za a gansu ko a tuna su ba sai bayan baka. Wannan rayuwar taka ta yi kyau. To ƙarshe kyakkyawan makoma masu tsoron Allah ne. Za ka je ka samu kyakkyawan makoma, shine ka samu aljanna. Duk wani talauci da ka sani a Najeriya zai wuce da ikon Allah. Duk wani rashin lafiya da kake yi a duniya zai wuce da ikon Allah. Duk wata damuwa da ikon Allah za ta wuce, za ta kauce. Duk wata matsala in aka yi haƙuri za ta kauce. Kyakkyawan makoma, kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan makoma ga masu tsoron Allah. In ka ji tsoron Allah, magana ta ƙare. Misali da nake magana kyakkyawan makoma ko wahala ko me, jiya an yi azumi a nan garin. Mafi yawa mutanen da suka zo tafsirin nan da wanda suka zo sallar Juma'a da ma ko ina, hawa hawa ne. Ƙila akwai wanda da ya sha ruwa ya ci nama, akwai wanda tun da azumin nan ya kama bai ci nama ba. Yi mana, to me a ciki? A yo, ni ma ina cikin su, me ya damuwa ta? Me zai mun? Ba gani ba kuma garau. Akwai wanda kullum sai ya ci nama. Da wanda ya ci nama da ya sha ruwa da wanda bai ci ba, wanne ne azumin sa yafi?
Azumi yana samun fifiko ta cin nama da kyakkyawan buɗe baki? Tsoron Allah. Wani kunu ya sha, wanda ya sha kunu, ya sha kunu ba ma suga, ƙila kunun ma babu ƙosai, ya gode wa Allah abin da ya samu. Dama shinkafa da ta zama irin tamu ta garinmu, ka samu ka ɗan yafa, ɗan tuwo ne ka samu ka ɗan yaga, abin da ka ci, waye zai gane? Sikirinin za a yi in an fito a ce kai ka ci tuwo? Ba shi kenan ba. In kai kyakkyawan karin da tuwon ma ba garau kake jin ka ba. Wanda ya ɗebi 'yan leda ba shi kenan ba, sai dai kai shi lahai kai garau. Ashe kenan asalin abin ba cin ba ne. In ka samu dama ka ci abin da ka samu, shi kenan. To dan Allah, waye ya mutu saboda shan kunu da cin tuwo a Najeriya? Babu, ba wanda ya taɓa mutuwa. Waye ya dawo saboda shi kullun shawarma yake ci? Akwai? Babu. Cin daɗinka ba zai sa ƙara ma kwana ba. Cin wancan abin da kai, ai ni kullun sai na sha lemon kwalba, to kashe kanka kake yi. Lemon kwalban da kake sha mai gas da shi su, gara maka sha na gargajiya ko kakura, wanda ma baya sha ya fi ka lafiya. To ashe kenan in daɗi ya daɗi kuma sai me? Sai kuma matsala ta faru. Ashe abin da ake buƙata in za ka ibada, ita ibada ba gurin takama ba ne, ba kuma gurin jiji da kai ba ne. A ta za mu zo insha Allah ibada ta layya da shauransu, ai ba girman dabba Allah yake duba ko jini ko waye dan Allah ka gani. To duka waɗannan abubuwan da kake gani, in dai muka yi haƙuri. To yanzu wannan ayar darasi ce gare mu, mu 'yan Najeriya, musamman mu 'yan Arewa. Darasi ce gare mu, mu 'yan Arewa, mu yi abu uku: mu ji tsoron Allah, mu nemi taimakon Allah. Kaga kenan yanzu idan Allah ya kai mu baɗi fa, yanzu duk wanda yake Najeriya, in dai kai ɗan Arewa ne, ni ba ruwana da wani, ni dai ɗan Arewa na san dan a nan nake, kuma nan na ga matsala. In ma ƙabilanci ne, yau ƙabilancin ya tashi ya motsa. Ashe in dai kai ɗan Arewa ne, to ya kamata wannan watan na azumi ya zama maka dama babba wajen yin addu'a. Allah ya, tunda Annabi Musa ya ce ista'inu, kaga akwai neman taimako. To neman taimakon Allah, Allah ka dage da addu'a, Allah ya ba mu shugabanni na gari. Duk wanda zai zama mana matsala da addinin mu da yankin mu, Allah kada ya bashi wannan kujerar. Duk wanda zai zama mana matsala a addinin mu da yankin mu, Allah kai ya bashi wannan kujerar, kowa shi. Ka dage da wannan addu'ar. Wasbiru, ka yi haƙuri, ba zagin kowa, ba zanga-zangar, kai dai dage. Domin idan Allah ya kai mu azumin baɗi, zai zo ne lokacin da an riga qudiyal amr allazi fi tastaftiyan, an riga an yi zaɓe. To sannan ku ji tsoron Allah, ku zaɓi shugabanni na gari. Kai da kake Arewa, ka fi kowa sanin matsalar da kake ciki. Kai da kake Arewa, ka fi kowa sanin matsalar ka ta tsaro da rashin zaman lafiya. Ai ta kashe mu, a je a kashe mutane kaza, a ƙone guri kaza. Wanda ya wannan musulmi ne, kalmar shahada ta haɗa mu, yanki ya haɗa mu, yare ya haɗa mu, auratayya ta haɗa mu, zamantakewa ta haɗa mu. Talakawa ne masu azumi a bakinsu, ka ƙona su, ka kashe su, ka harbe su a watan da yake da alfarma, watan da ba a so mutum ya aikata zunubi komi ƙarancinsa. Wannan ya kamata mu ji tsoron Allah a kai. Kai ɗan Arewa, ba ka buƙatar komai, buƙatar ka ista'inu billah, nemi taimakon Allah, dage addu'a. Allah, zaɓen da zai zo, Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah, duk wanda zai zama mana matsala, Allah ka karya shi, Allah kakka ba shi kujera. Duk wanda zai haifar mana da fitina, ba zai magance mana ita ba, Allah kakka ba shi wannan kujerar, Allah ka hana shi.
Amin.
Kai ta yi, ka ji tsoron Allah, ka kama bakinka. Amma abubuwa da bai komi mu sai kenan, ba mu da shugabanni, ba mu da manya, ba mu da kalma ɗaya, ba mu da girmama na sama, ba mu da girmama kaza.
Komi sai shi kenan. Ba shugaban hukumar zaɓe ne matsalar mu ba, mu ne matsalar kanmu. Mu tsaya, ba wanda muke wai duk wanda kam ya kai kujerarsa ba sai da muka dangwala mai ba ne. Idan ba mu dangwala mai ba, zai je? Ba zai je labari ba. In ma akwai primary election ko ma mecece a yi, amma a zo babban zaɓe ka gani. Amma mu zama ba mu san kimar kanmu ba, ai ta kashe mu, ai ta zubar da jiki, shikenan. Dole ne mu ji tsoron Allah, mu yi haƙuri, jarabawa ce, mu yi haƙuri, amma mu ji tsoron Allah, mu nemi taimakon Allah. Wannan wata ne mai alfarma, mu dage da addu'a, mu dage da ibada, mu gyara halayenmu, mu koma zuwa ga Allah. Amma mu tsaya mu yi tunani, mu tsaya mu yi tunani tun daga zaɓen shugaban ƙasa, gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha, waɗannan dama su ne manya-manya. Zaɓen ciyamomi wannan lalewa la alayya. Amma mu tsaya mu tunani, mu tsaya mu ga abin da ya dace, mu kalli yankinmu, mu kalli shugabanninmu waɗanda suke cikinmu, me suka magance mana, wacce matsalar suka magance mana, wanne nasarori muka samu, asara nawa muka yi, riba nawa muka samu. Ƙarshe, wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan yanayi, kyakkyawan makoma da yanayi mai kyau to ya tabbata ga masu tsoron Allah. Allah ya sanya mu cikin bayansa masu tsoronsa.
Amin.
Akwai wasu al'ummatai a baya, alarama, sun zo sun gaji littafin da aka ba su, amma sai suka maye gurbi da zalunci, suna ta cin hanci da rashawa. Idan wani cin hancin ya zo, su ƙara ansa. Suka ce ma ai Allah zai gafarta musu. A ƙarshe Allah ya faɗi wata magana ta shafi tsoron Allah. Ko akwai ayar?
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه.
Tun karan fari.
ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق؟
Kuma fa.
ودرسوا ما فيه.
To ka zo, ka zo, ka zo.
والدار الآخرة خير للذين يتقون.
Yaya?
أفلا تعقلون؟
Allah ya ce fakalafa min ba'dihim kalfun warisul kitaba. Su Yahudawa da aka gama labarin su, wasu mamaya daga cikin Yahudawa suka mai gurbi, suka zanto sun zama mamayan waɗanda suka gabace su, amma suna da cin hanci. Ku tsaya ku ji ƙarshen masu cin hanci. Mu yanzu komi namu a ƙasar nan cin hanci, komi ya koma cin hanci. Malamai ma akwai cin hanci ko babu? Na'am, a cikin harkar malinta akwai cin hanci? Akwai? To yanzu faɗa mun cin hanci ɗaya na malamai. Eh, in ya zo gurin ko bai zo ba? In ya zo gurin? Wata rana, kafin ka ƙarasa, wata rana a jami'a ɗalibai sun yi wani abu, babu laifi zan iya faɗa tunda abin ya wuce da daɗewa. Ba dan Allah ya taimaka ya kawo taimakonsa, sannan kuma mun yi ƙoƙari da taimakon Allah mun shiga ciki, da koran ma ɗaliban za yi. To sai irin ɗaliban nan ustazai MSS, sai wani ya tashi zai yi kuɗi ba, ya yi ta caccakar wannan magana ta kace ta mu, ya yi ta caccakar ko BC yake caccaka ne, wani da yake taɓa, yana ta caccaka idan sa arfe, ai kaza kaza, ai wai wai. Kawai sai BC ya shigo da yayi wani irin rubus a bayaninsa. Ni dai dariya da ta kama ni saboda yadda ma yayi wani irin juyawa, na gane rubus ɗan mutum ya fi mota, saboda wanda yake magana kawai sai ya shigo. Kamata ya yi mai ya ci gaba, tun da dama yana yi ne dan shi, kuma baya nan yanzu ya zo.
A yadda ya sa ta a R, ya juya, ya juya, ya kwalma ɗaya, sai ya kama bayanin da ba shi da alaƙa da wanda yake abi a farko. Cin hanci ne wannan kenan. Aha, me cin hanci? Eh, a ni yanzu tunda kake zuwa baka taɓa ji na faɗi gaskiya ba. To ai cewa zaka yi mutum ya ai kaga danganta mun kai. A to ai zaka ce malami, kaga ni ba malami ba ne da ba, kaga ni Allah ya warkar da ni. Eh, a bari ya gama. Eh, malami ya bi. Eh, kamar ya sai ka ce misali, ka ba misali. Eh, a kai baka neman wani abu a wajen mutum? Ai bayanin zaka fito da shi misali. Aha. Eh, yawwa, yanzu misali ni cin hanci ma aka kawo mun, ni ɗin nan ma misali ba kuma bari ka ji jarabawa, wallahi ko kwandala ban da ita. Eh, yawwa, ko kwandala ban da ita. A watan azumin nan wallahi malam an sha ruwa, na dan sha kunu, na dan sa ya shara, na dan fito, sauro na ciza. Suka zo da ɗalibin ɗaya, shi wanda ya jagoranta ɗalibi na ne, amma rabon da gashi an kai wajen shekara 7 ko 10. Shi ma ya samu duniya, ashe ya yi uba uban kuɗi, shi yasa kwana 2 ba na ganin sa. To sai ya kawo wannan, suka zo na ba su hannu ma irin girmama nan ta bahaushe, kawai ka ban mu gaisa, sai ya ƙi. Sai aka miƙo mun kuɗi yan dubu dubu da wata leda mai ɗumi daga wata ma'aikata ta harkar meat aka kawo. To ban san ka ba, mene ma za ka ban wannan kuɗi? Sai na ɗauka na aje gefe, kowa ya ci ladan kuturu. Sai ya fara, wallahi sai ne na baku labarin da bayan bace abin da ta yi ko. Dan haka shi kuma ya riga ya mata zargagungun, ya mata saki uku a kalma ɗaya. Yanzu yana so ya ji akwai wata hanya, eh, dan su sakin nan a ɗan rage shi, ai minus. Kaga yanzu cin hanci ya kawo. Idan hanyar na akwai ta, to zan gaya mai ne ko da bai ban ko kwandala ba. Asali wannan harkar da muke yi, ba kowa taɓa gani ya kawo tsakanin araba. To har mu gama ba za a kawo ba. In ma ba gini ne mana, ba ma wanda zai kawo. Yau ina ruwan wani ma da mu. To dan Allah muke, waye cikin ku ya taɓa yin sallah, yana gama sallah a ce sannan mun gode Allah saka ya me ya faru, gani muke kai sallah, me zai yi? Fada zai ce auda makamai da ni ba na sallah, saboda wajibin ka ce. To mu ma wannan aikin mu kenan. Aha, ina cin hanci yake? Ban ji ba, ban ji ba. Malami aka ce na addini ko wanne? A ai malaman addini su ai ka gane malaman boko ai da sauƙi, da sauƙi. Malamin boko fa akan duniya ne. In kuɗi ya ci, kuɗin ba zai ƙare ba. Ga wanda in ka je lahira, duk wanda ku gane wani abu, ka gane duk kuɗin da za a cuce ka a duniya mai sauƙi ne. Lahira ba in ka je fa ba da maka dawo, kuma asarar da kai ka riga ka yi ta, kuma ba za ka taɓa gyarawa ba. Yau duniya in an cuce ka, kuɗi nawa Allah zai baka? Mu je iya malaman addini, in kuma ba su ne suka shaka kaurike ba, ba ɗan wanda suka shaka. Waɗanne malaman? Malami ne mutum ya je gurinsa, ni ai ban je gurinsa ba, mutum ne ya je gurin malami. Eh, sai aka yi aiki, yawwa, na 5,000. Eh, malami ne na jami'a, dan shi ne ya fi wannan abin da ka faɗa, shi ya fi kamanci ba na addini ba ko? Eh, malami ne ka zo kila kana ta fafutuka da shauransu, ya za a kila akan makin ɗinka, kila akan kaza, sai ya ce yau da ya saurare ka, kila saboda yana jin yunwa, sai baka 1,000 ci je ka so abinci. Kai kuma saboda ya akuzuna hazal ya akuzuna arada hazal adna, sai ka zo ka ce to shikenan sa, sai ka je ka so mai abincin 5,000, 1,000 ma sai ka san kaka mai da ita. In ya gani ya ce kai haka haka ne, sa ai dole mu kyauta muku, ya me matsalar taka ne? To kaga shikenan cin hanci ya haka ne. Na gaya muku na malami ya fi shi wancan, ko da ya ci amana, mutum da ya ci amana Amma nan masallacin a tara dubu no, yanzu sallar Juma'a daga sahun farko na ƙarshe iya masa mutum dubu nawa ne a ciki? To ka zo ka gaya masu wani abu wanda yake son zuciya ne. Ba ana nufin sai ka faɗa abin da ya musu. Su mutane kamar ai dama ba ruwan su kai, ba ruwanka da su kai. Me ya dace a addini? Haka Allah ya ce, eh, faɗi. Ai bai wani daɗi ba. Yo dama ai ba mu yi da kai zan faɗa ma abin da zai ma daɗi ba, zan faɗa ma gaskiya ne. Malami ai amfani da shi a wulaƙanta shi, ai amfani da malami wallahi ya fi ciwo. A nan cikin kuwa ya zo nan ya tunanin zai samu 10,000? Da ni da mai jan baƙin da ku da kuka zo, ba wanda zai samu 10,000 a daina, sai dai in Allah ya sa mun fita. Ashe dan Allah muka zo. To daidai ne in zo in gaya muku san zuciya tsakani ga Allah? Dole ne in ji tsoron Allah in gaya muku gaskiya, shikenan. To amma malamin nan sai aka zo aka amfani da shi buhunan shinkafa. Kaga buhun shinkafa matsala ne da shi. Buhun shinkafa, kuma shinkafan nan dai tuntuni muke cinta, ba wani abu. Ni dai kaga ne na ta fito a jikina, ni ƙasa ma ta da ni. Buhun shinkafa haka ne 100,000. Yanzu malami fa, Allah dai ya tsare mu, ya kiyaye mu, ya tsare mana mutunci. Malami ya je ya bi layi a danna mai wannan baiwa Allah, amma kala mai rafa ɗari dubu hamsin hamsin guda biyu, 100,000. Duniya ta gani. To yanzu misali, idan yanzu ni ka zo ka ban 100,000, a matsayin wa ka ba? A ai limami ne, ga 50,000. To ya zan da yan kwamitin masallacin? Kaga dai ban isa na cinye 100,000 ne kadai ba, sai na iya ga wasu mu ma je in handama zai cinye 100,000. Me za ta yi? Kuma kai a gurin ka kai mun me? Kai min kyauta. Yanzu misali, ni yanzu da nake da karamar hukuma guda, idan ka ɗauko 100,000 ka ban, ba za ta yi min cibirin kwana bakwai. Ina za ta yi ma kwana 7? Ba za ta yi kwana 7 ba. To ka ban kwana bakwai, ka ban 100,000, kuma kai a gurin mutane za ka ce 100,000 na bashi. To ni kuma 100,000 ba wai in sai shinkafa ba ce fa, nan gidan nawa ma ba za ta yi min kwana 7 ba, ta ƙare. To sai me? Ai na ban 50,000, me zan 50,000 ɗinka? Amma in na tsaya akan daidai, ba zan ji tsoron ka ba kai, saboda kuɗin ka ba su mun. In na tashi ma sai in tambayi wanda dama na san shi ma iri na ne, ba shi da su. Amma kai za ka yi tunanin saboda kana da su. To sai a zo a ce tsakani ga Allah malamai da limamai su hau masallaci, su hau layi a ba su dubu ɗari ɗari sai buhun shinkafa. Ni dai na yi imani in dai ba malami saurayi ba ne mai mata ɗaya haka da ‘ya'ya biyu, babu wanda buhun shinkafa zai ishe shi a wata a cikin limaminmu. Kwano sha nawa ne? To kwano nawa ake ci? Tsakani ga Allah, amma ba wai cewa aka yi fa laifi ba ne ko cin hanci ba ne. Limamu nan ba masallaci ba ne? Yanzu dan an ba masallacin nan ko an ba limamin masallaci shinkafa, menene a ciki? Shikenan. Kila ma shi ma limamin wasu zai rabawa. Wallahi da dama akwai abubuwan da in an bayar limaman ma ba sa ɗauka, wasu suke ba. Wannan da sauƙi. Ina cin hanci zai shigo nan? Ba cin hanci ba ne nan, meye? Raini ne da wulaƙanta malamai da wulaƙanta ilimi. To in dai sai sun bi layi an musu hoto, an musu bidiyo, sannan ba su 50,000 ko 100,000 da buhun shinkafa, raini ne da wulakanci. Ina abin zai shigo? A tattara mu a kira ni a ban miliyan 1 fa. To mece ce miliyan 1? Ya ce to an baka miliyan 1. To kai lissafin miliyan 1 haka ne. A ce an baka miliyan 1 ga ta nan ka je. To da an baka miliyan 1 nan sai a ce to kai ma ka je har ƙarami har babba, wani 50,000, wani 100,000. To wani za ku yi? Kuma shi ma da aka ba miliyan 1n ya zo ya ce ku yi wani, idan wanan ya ci ya tafi, shi kansan ba shi da damar da zai iya ganin wanan, ballantana ku da aka ba ku 50,000 ko 100,000. Amma idan shugaban ƙasa ya zo ya ɗauko 50,000 ya baka, karɓi. Idan gwamna ya baka, karɓi. Ka ce Allah ya saka da alheri, ranka daɗe, a ƙaro ma yana ita mu kaɗan, ranka daɗe, a ƙaro mu wata, ko kuma nan bayan sati 2 za a ƙara kiran mu a ba mu ko a kawo mana, shikenan.
Shugaba ya ba malami kyauta ba haramun ba ne, ba kuma laifi ba ne, ba kuma wulakanci ba ne, amma ɗauka da gwada duniya wannan wulakanci ne. Yanzu misali, idan gwamnan jiha kaza zai ba malamai, sai da aka ɗauka na bidiyo duniya ta gani, wannan duniyar ta gani za ta zaɓi idan Allah ba iya jihar ce ba? To in yan jihar ai sun san an yi, ba iya su ya shafa ba, malaman jihar da mutanen jihar sun san an yi. Mu kam in mun gani me namu, tunda ba za mu dangwala ma ƙuri'a ba. Mutuncin malami ya kiyaye, ba wai cewa aka yi malami ya ji shi ne wani ba, a'a. Tsoron Allah mutum shine mutum, ko malami ne ko ba malami ba. Amma kujerar da kake wakilta kujerar annabtaka ce, ba za ka taɓa yadda a wulaƙanta wani kujerar ba wallahi. Ciyaman ma ya kare kujerarsa yake ganin wata tsiya ce, ballantana kai kujerar manzon Allah kake wakilta. To sai suke cin hanci da rashawa, suka ce sai gufaru lana, Allah zai gafarta mana. Idan wani cin hancin ya zo ya akuzu, sai su ƙara ansa. Allah ya ce alam yukaza alaihim misaqul kitab, da asali ba mun riƙe alƙawari da su ba a littafi, Allah ya qulu ala la illa al haqq, wa Allah ƙarya, ba za su faɗa Allah kowace magana ba illa al haqqa, sai gaskiya, wa darasu ma fihi, kuma suke karanta abin da ke ciki na littafin da hukunce hukunce. Wa darul akhiratu khairul lil ladzina yattaqun, gidan lahira shi yafi alkhairi ga waɗanda suke jin tsoron Allah. Allah ya ce afala taqilun, ba za ku yi hankalta ba? Tsallake aya ɗaya, karanta aya ta gaba.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah ya ce wa iz takadirin sa wa kur iz natakanal jabala, tuna lokacin da muka ciro dutsen jabala tur, jabala tur muka ciro shi fauqahum, saman waɗannan mutanen da suka kafirce Allah, wato su ne Yahudawa da aka ba su at-taura. Wato lokacin da aka ba su at-taura suka karanta, suka ga dokokin yayi tsananin, tsananin yayi tsanani, dokokin sun yawa, sai suka ƙi aiki da ita. Allah ya ce sai aiki da ita, suka ƙi. Shine Allah ya ciro ƙaton dutse ka annahu dhullatu, kamar wata inuwar gajimare. Wa zannu, kuma suka tabbatar, domin anna in ta zo ga manzala ta hakikin tabbas, wa zannu annahu waqi'un bihim, suka tabbatar wannan dutsen zai faɗo musu. Allah ya ce ku zuma atainakum bi quwwati madhkuru ma fi la'allakum tattaqun, ku riƙi abin da muka baku da ƙarfi, kuma ku karanta abin da ke ciki, ku yi aiki da shi, ko ku ji tsoron Allah. Ashe riƙe alqur'ani, kana karantawa, ka san fassararsa, ka san ma'anarsa, ka yi aiki da shi, tsoron Allah ne. Da haka daga yau, na faɗa tun kwanaki, akwai asara babba a ce musulmi wata Ramadan ya wuce bai sauke alkur'ani ba. Me yasa? Saboda ba zai iya karantawa. Duk wanda ya zo ya ce ba zan iya karanta ba, amma daga lokacin watan sallah yana wucewa, ya je wajen malami ya karanta mai aya biyu ko uku, ya ta karanta yana biya, ba ma sai ya haɗa iya karanta kawai. Dan Allah, daga watan ƙaramar sallah zuwa Sha'aban ɗin baɗi, tunaninka ayoyi nawa? Tunaninka izu nawa? Ai abubuwa sun mana yawa. A idan ciyaman ɗin local government yana neman ku, duk abin da ya ma yawa sai ka ji. Yanzu da ciyaman zai kira ka, wane ce, ya gida, lafiya kalau, wallahi gwamna ya ce in kawo wasu mutane na ga ko a Allah ya ƙara lafiya, Allah ranka dai, to godiya muke, to ranka dai, ƙarfe nawa zan fito? Ce aka fito 6, to anan ko za ta yi min 6, ka gani? Ba fa gafara za a yi ma ba ko rahama ba, Dangote za ka zama ba. Na rantse da Allah, ko gwamnan har ya gama gwamna ba zai zama arzikin Dangote ba. Amma jikinka na rawa. Wato in za mu gaya kanmu gaskiya, mu gaya duk abin da ya shafi na Allah, kawai raina abin muka yi, ba ma ɗauka kima. Ɗazun nan ake gaya mun wani mutumi yana da kuɗaɗe, yana da wajen miliyoyin kuɗaɗe, riba ma ya ci ta wajen miliyan 70 akan wani harka, amma sai da aka koro 'ya'yansa daga makarantar islamiyya, ba zai iya biya musu kuɗin ba. To kaga in za ka yi addini, ka yi addini, in ƙarya kai Allah ya sani. Amma malami ba shi da ba shi inda ne gara ma yanzu da wa'innan malaman islamiyya suka sa tsari, sai ka sai fom. Mu da ke gargajiya ce harkar tamu, duk fi sabilillahi ce muka yi.
Ba wanda zai ba ruwa. Amma in ka zo kana kuɗin Laraba ce, to ga sai a baka ₦10, to ga kuɗin Laraba kuma zai tayi sai kuɗin duk yayi fedin, duk yayi yage, ya ce to kuɗin Laraba, ba da lada, Allah ba da lada, Allah ba da lada. Ya sun kama yan 50 50 ko ya ce to ya ka ji su damu 500 ce ba wata tsiya ba. Ya to Allah ba da lada, Allah da lada, ai na ga yaron ya to, eh, ya to ba da lada, ka ji so ku wai ɗansa ya baro a hanya bai kawo shi ba ga malam bai shi, amma kasuwa fa. Ka sa ido, ka sa ido dan Allah, kowa yau kansa hisabi, baka buƙatar dai wannan sai amma wa'azi, kowa ya tunani. Da ka jarabci da son wata mata, to ka san hanyoyin da zaka bi, kai ta bi, kai bi nan, ka biyo ta nan. Duk wanda aka ce kai in dai wance ce kamawa ne, ai ka same ta kawai, to za ka gani kafin kai mai dariya ya saki fuskar sa. Barka da yamma, lafiya lafiya lafiya, sai salamu alaikum, barka da lafiya lafiya, saboda yana buƙatar mace. Kaga ko me in kana son ka san yadda to me yasa Allah addini Allah nan fa shine mai komi. Amma mafi yawa daga shedan ne, shedan yake hana mu ayyukan alkhairi, shedan ne yake fusgan mu. Shi yasa idan shedan zai fusge ka, akwai wasu mutane da idan shedan ya fusge su alarma.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا تذكروا فإذا هم مبصرون.
Yaya? Allah ya ce innal ladhina taqaw, kaga tsoron Allah ake so. Waɗanda suka ji tsoron Allah suka kiyaye da dokokin Allah, iza masahum ta'ifun, dogo ɗaya, mina shaytani, idan wani mai fusga, wani fusgi daga shirin ya zo musu. Misali kamar yadda na gaya muku kwanaki, kai mutumin kirki ne mai tsoron Allah mai gaskiya, sai wani ɗan zamiya ta taɗe bai ka kaje kaɗai suka ce inna lillahi, me kai ni ma. Misali yanzu kamar yadda na faɗa, a ce kowa ya kawo wayarsa ana kowa wayarsa ta zo kan teburi. Ka san dai teburin nan zai iya ɗebe wayoyin nan in dai saita su za a yi, a sa wayoyin nan a saita su, a ce to kowa ya kawo wayarsa, za mu shiga gallery, za mu shiga chatting na WhatsApp, chatting na Facebook, TikTok, sai kuma a Gmail ɗinka da za mu ga me kake yawan searching. Idan an gama salin alin miliyan 5, ɗau wayar ka da ita. Wallahi akwai wanda yana ji yana ganin wayarsa ba za ta zo nan gurin ba. Ni fa ba ma ni ne dan ni kawai observing zan yi. Mu masu observing ne, observation ne. Akwai wanda su ne za su bi wayar, a ce ga miliyan 5, kana haihuwa da wayar ka da miliyan 5 janye. Wani Allah waya sai dai a bata a nan gurin ko kuma ta ki zuwa. Me yasa ba zai yiwu ba? In yanzu mu da muke harkar shari'a, kisa kisai da yawa, akwai wanda zo to malin tsakani ga Allah daidai ne mutum zai shiga ban daki da waya dan bala'i, ban daki kiraram sai maza waya ta ce ina zuwa, ina zuwa, me kai? Ai na faɗa na bani ba wannan ba ta bace ba. To duk wa'innan sun san password din waya. Kaga ba wai in ko wa'innan sun sani, to ka san da ƴaƴana da matana duk sun sani, shikenan. To amma yanzu sharaɗin in ka ba wa mutum waya ka ce ga hoton wani, to iya in kai ya gaba kai ya baya, ko ba haka ba ne ba? Na faɗa a wani gari, suna wata ƙaramar hukuma wai a Gombe, na ce in an baka waya, lokacin na yi wani shiri ne a Premier Radio, to sai garin suka ji sai suka gayyace, sai na je ne magana akan illolin waya. Sai na ce sharaɗi na waya in an baka kakkai gaba in a gallery ne. Sai wani ya ce wallahi tallahi ba haka ta faru, ni da wani aboki na wajen shekara ɗaya muka ba mu magana da kira, saboda me? Ya tura yayi gaba, an ce kai gaba, yayi gaba, ya ga abin da bai gani bai dace gani. To asali waye mai laifi yanzu? Wanda ya gaba. To shi wanda ya aje, me yasa ya aje? Wai oke sai aje saban Allah ciki ba. Ai ba na magana tsoron Allah ne, ka gani? To shi yasa tsoron Allah maganin wayo Allah. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka yafe mana.
Amin.
Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta ya iyayenmu, Allah ya gafarta malaman mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.